Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma dai muna ɗauke da littafin nan mai suna Wasa da Su, wanda Aishat Muhammad Sali ta wallafa, inkiya Pretty Zaishat. Wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ni zan gabatar nake cewa a yi sauraro lafiya. Wani ɗan matashi ne ya shigo tare da ɗan murmushinsa, yana zuwa ya dire kusa da ‘'yar uwarsa tare da cewa, "Haba surina, ki ɗan bani ruwa mana, baki ga a gajiye na dawo ba ne?" Budurwar ta yi murmushi tare da gyara zama tukun ta ce, "Yaushe za ka bar kirana da sunan budurwarka ne? Ni ko zan yi aure zan aure ɗan ƙarya irin ka ne?" Ta kai ƙarshen magana tana kallon sa sama da ƙasa. Shi ko saurayin ko a jikinsa sai ma ƙara matsawa gare ta da yi yana cewa, "Yarinya, ki min ladabi, in raba ki da wannan kwamar Vivon taki in sai miki ko da iPhone 10 ce." Magana tasa ta yi matuƙar bata dariya, hakan ya sa ta tashi tare da faɗin, "Ka kashe ni da ƙaryar nan taka, wani na tashi na je na ɗebo maka abincinka na huta." Wata dariya ya yi tare da faɗin, "Yawa masoyiya ta, yi sauri, kisa sahibin naki ya kwaso yunwa a wajen bal. Je ki dawo ma na baki labari yarinya." Ta tafi tana, "To na ji, ina zuwa dai." Tana zuwa bata jima bata ce, "To Messi, ko in ce Adamu, gashi." Tuni ya ɓata rai, "Kin ga wallahi za mu yi faɗa in kika ƙara ce min Adamu, sai ka ce wani kada." Hamida ta sa dariya ta ce, "Yo, in ba Adamu ba me zan ce? Messi dai ba sunanka ba ne, bare ka ce." Adam ya ce, "Eh dai na ji ɗin, amma ai hakan ake kira na ko? Kin ga ni ba zan ci abincin nan ba wallahi, da ki ce min Adamu, ai gwanda ki min kyawawan maruka." Yana faɗin haka ne yayin da yake tafiya. Ita ko Hamida ba abin da take banda dariya tana, "Yau kai ka sani Adamu, bara ma ka ga na ɗauki abincin na yi gaba." Fita kawai yayi yana guguni, ko waiwayowa bai yi ba. Hajiya ce ta shigo tana, "To an fara halin ko?" Hamida ta yi dariya tana, "Mama, ai Adam ɗin ne sai ya kashe mutum a zaune." Mama ta yi murmushi ta ce, "Kwaji da shi dai tare na ganku." Adam ko na fita yi wajen abokinsa Mubarak. Mubarak na ganin sa ya fara, "Haba alajina, ya na ganka haka?" Adam ya tuntsire da dariya yana cewa, "Wallahi Hamida ta rena ni, wai ni take cewa Adamu." Ya ƙara wata dariya sannan ya ce, "Allah yarinya nan ko ta rena ni. Ba ma wannan maganar ba. Ya zancen bikin nan ne, ka san fa na riga na kai ɗinkin da za mu wuta a gun wallahi. Ba na so yaran nan su rena mu." Mubarak ya sheƙe da dariya yana, "Yo, ai na san in dai kana wajen ba reni, ni dai damuwa ta mu samu fararen da za mu yi manni." Adam ya dafa Mubarak sane ya ce, "Kai ko akwai ka da son karanta, ina za mu yi manni da wasu farare, ai wallahi dollars za mu samu." Mubarak ya yi wani tsalle yana, "Shi yasa nake son ka alaji na." Adam ya ce, "Bari kawai, bara ma na je gidan tukun. Idan ina so mu je da Hamida ko ta rage raina ne." Mubarak ya ce, "To sai na ganka, to sai na ganka, kana wuta fa mutumina." Adam banda kwambo ba abin da yake, yana tafiya kamar wani ɗan sarki, dan ya wuce ɗan sarki ma shi a ganinsa. Yana zuwa sai ya ce, "Good morning habibti." Hamida ta yi murmushi ta ce, "Good morning yayana." Adam ya ce, "Bani ta ki girkin nan, kisan yau muna da biki, ina son mu gama komai da wuri." Hamida bata ga alamar wasa yau a fuskar yayan nata ba, duk da cewa ta sai 'yan miskilancin nasa ne suka motsa. Ta ce, "Okay." Mamewa wani magana kawai aikinsu suke, sai da suka kammala tsaf, sana Adam ya je ya wanka kan ya dawo daidai lokacin da kowa ya halatta a falo. Da misalin ƙarfe 2 daidai Adam ya shirya ta da zuwa wurin Hamida da ɗan murmushinsa na ƙasaita ya ce, "Sweetie, ki zo mu tafi ko?" Hamida ta ce, "To yaya sweetie, bari na sa kaya, na gama kwalliya dama." A lokacin da Adam da Hamida suka fito tare da jerowa a tare, kai ka ce su ne angon da amarya, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Anti ta ce, "Yo, ‘'ya'yan nan, ko ku ne angwayen ne?" Adam ya ce, "Anti kenan, mani ta ki so na ma, balle a yi auren. Ya sai idan ta yi sake Balarabiya zan aura," ya nuna Hamida lokacin da yake magana. Anti da mama me za su yi in ban da dariya, har da Hamida ma dariya take. Anti ta ce, "Allah ya shirye ka dai Adam." Suna fita suka haɗu da Mubarak. Mubarak ya ce, "Wow, masha Allah, ai wannan ko amarya da ango ma iyakaci kenan." Hamida ta yi murmushi, shi ko Adam ya ce, "Kai dalla, mu ware, lokaci ya ƙure fa." Tuni suka shige mota, Adam ke driving, Hamida ta koma ba shi kuma Mubarak a gefen mai zaman banza. Sun isa daidai lokacin da amarya ta iso, hakan yasa suka jera a bayansu. Dama Adam ne babban abokin ango. Kusan mutanen wajen ba amaryar da ango suke kallo ba, gaba ɗaya hankalinsu ya koma ka Adam da Hamida. Adam tafiyar kasaita yake, suna zuwa tsakiyar fili MC ya tsayar da su, duka dole sai da suka ɗan taka. Hamida batta rawa, kawai murmushi take, ta ɗan tsaya, haka ma Adam, amma shi yakan ɗan motsa jikinsa. Ana tawa amare hotuna da manni, wasu ko su Hamida suke wa.
domin sun fi ba su sha'awa, musamman ma lokacin da Adam ya cire canji yana mata liƙi. Ya mata liƙi ya yi wa angwayen haka yake, hakan ya sa 'yan matan wajen suka ƙara riƙe cewa kowace a wurin addu'a kawai take, da ma ita ta samu wannan gwarzon namiji. 'Yan mata sai shishigi suke wa Adam, amma basar da su yake. Hamida ko in ban da dariya ba abin da take. Haba yaya Messi, ga 'yan mata fa sun fara roshin. Messi baya son raini kwata-kwata, hakan ya sa ya ɓata rai sannan ya ce, Hamida, bai ƙarasa maganar ba, kawai ya yi shiru. Aiko tuni Hamida ta nutsu domin ta san halin yayanta, lokacin wasa daban, haka kuma lokacin serious ayi serious kawai. Sai da suka shiga motar hanyar komawa gida, sannan Adam ya dawo yadda yake. Hakan bai sa Hamida da Mubarak sun damu ba, domin kuwa sun fi kowa sanin halin Adam. Yakan yi wasa in ya so, amma in miskilancinsa ya tashi kai ka ce bai taɓa dariya ba. "Yarinya, kin ga yadda ake girmama ni dai ko?" cewar Adam. Hamida murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba yaya Adamu, aiko ni na ma rasa aikin yi. Kut, wai Adamun nan ba zai fita a bakin ki ba ne? Ko sai na fasa bakin? Oh, na sani ma ya sun kin yi a bakin chocolate ɗinki na yau." Da sauri Hamida ta riƙo hannuwansa, murya a sanye take cewa, "Haba yaya Messi na, wasa fa nake, kuma I promise ba zan ƙara ba." Murmushi kawai Adam yake, Allah kaɗai ya san me yake kullawa a cikin zuciyarsa, can ya ce, "To na ji, ni barni na yi tuƙi na, kar mu je mu bige mutane." Mubarak kawai bin su da kallo yake, abin nasu na matuƙar birge sa. Suna isa gida Hamida ta shige da gudu, tana, "Sweetie, ina jiran chocolate ɗina fa." Adam ko kula ta bai yi ba ya ja motar suka ƙara gaba shi da Mubarak. Na san kuna da tambaya fal cikin ku kan waye Adam kuma wace ce Hamida. Adam dai ɗa ne ga Alhaji Rabi ɗan asalin garin Sokoto, wanda ya kasance shine ɗansu na fari a gun mahaifiyarsa Aisha, ta da kishiyar mamansa Zainab wanda take da yarinya mace kimanin shekara 9. Sunanta Khadija, shi kuma Adam yana da shekaru 23. Ya kammala sakandarinsa a ƙasar waje, hakan ya sa bayan ya dawo ba su ƙara nema masa makaranta da wuri ba. Amma a yanzu an sama masa makaranta a birnin Kebbi, zai karanci fannin kimiyyar sadarwa, wato computer science. Hamida kuwa ya ce ga Alhaji Hamza ƙanin Alhaji Rabiu, wato mahaifin Adam, wanda ta kasance ya ɗaya tilo a gun mahaifinta da mahaifiyarta Hajiya Maryam. Hamida na aji 5 na sakandare, a duk sanda ta samu hutu ba inda take zuwa sai gidansu Adam, domin kaf danginsu sun fi saba da juna, duk da cewa kusan kullum a faɗa suke, amma ba sa iya juran rashin ganin juna. Yanzu bari mu ci gaba da labarin namu. Adam na ta shirye-shiryen tafiya su, farin ciki yake mai haɗe da baƙin ciki. Farin cikin zai tafi karatu da kuma baƙin cikin zai bar Hamida ƙanwarsa kuma aminiyarsa. Hamida ma gaba ɗaya ta kasa sukuni, duk da cewa ranar da za ta koma gida shi ma ranar zai tafi suku. Gaba ɗaya jikinsu ba walwala. Adam ne ya fito daga ɗakin yana, "Hamita, ina kike? Ga chocolate ɗin naki duka. Ni na gaji da ajiyar nan." Hamida ta taɓa baki ta da faɗin, "Yaya, ka ajiye a gurinka domin zan shanye a take wallahi. Yau dama ina so mu je unguwa an jima, kaga gobe kana tafiya ni ma za a kai ni gida. Kya ji da shi dai," a cewar Adam. Hamida ta ce, "Please ka shirya, daga yau da shi kenan." Wannan kalmar da Hamida ta faɗa ta taɓa zuciyar Adam, ji yake kamar zai yi kuka, hakan ya sa shi koma ɗakinsa ba tare da wayowa ba, bare ya mata magana. Ita ko bata lura da hakan ba, ta tafi tana mita. Wai in 'yan miskilancin mutum ya tashi ko magana ba baya iya yi bare ya ɗan yi murmushi. Matarka in bata san halinka ba wallahi ta mutu da baƙin ciki. Da misalin ƙarfe 4 Adam ya fito cikin shigar ƙananan kaya, farar riga ta da baƙin wando, ba ƙaramin kyau yayi ba. Ƙamshi kawai yake tashi, musamman da ya sa farin gilashinsa. Ba dai a iya cewa komai sai tabarakallah, masha Allah. Ɗakin Hamida ya nufa, tana zaune ta yi tagumi, bai ce komai ba ya durƙusa a gabanta tare da riƙo hannuwanta biyu ya ce, "Masoyiyata a bar alfahari na. Baki san cewa duk sanda baki a cikin nishaɗi ji nake tamkar zuciyata za ta fashe ba? Shin ko kin san kamar yadda kifi baya iya rayuwa ba tare da ruwa ba, haka ni ma ban iya rayuwa ba tare da Hamita ba? Sanki ya zama halina, jinin jikina, farin cikina, ba zan iya rayuwa in babu ke ba 'yar uwata." Tuni Hamida ta fara washi baki tana dariya. Adam na ganin haka ya ce, "Da Allah can matsa min, da wasa nake, ina koya miki ne domin ki koya 'yan samarinki." Ya fara yi mata dariya tare da ƙara faɗin, "Yarinya ta ji kalamai ta ruɗe, wallahi I pity you. Dalla je ki ɗauko hijabin mu tafi." Hamida kawai hararsa take don ta kasa magana ma, duk da cewa ba yau kaɗai ya fara mata kalaman soyayya ba, daga baya ya ce koya mata yake ko kuma yana gwadawa yadda zai nawo matarsa. Ba ƙaramin birge Hamida yake ba a duk sanda ya fara kwararo kalaman nan, amma kash, ba don ita yake ba, don wata yake, hakan yasa ita ma ta fara mai da abin nasa shirmi.
Tuni Hamida ta ɗauko hijabin ta fari har ƙasa da liƙaf ta baƙi ta ce, "To yaya Romeo, mu tafi." Wo, lalle amaryata ta sha kyau, barakallahu fiki habibti. Ko kula su ba ta yi ba, ta yi gaba abinta. Ya ce, "Ai kya tsaya mu je na ƙara miki aji ko yarinya." Yaya please ka zo, gidan su Amira fa zamu, kuma ka san da nisa. Adam ya shiga mota yana, "Gidan su Amiro ne ba Amira ba. In kika yi wasa Yasin sai a fasa zuwan." Hamida ta ce, "A me yayi zafi, haba sweetie na, mu je." Adam ya ce, "Na ƙi wayon sai kin ce min kina so na." Hamida ta ce, "Oh yayi, in ka so rigimar ka kafi tsohuwar mota tsiya, to I love you." Yayi dariya tare da faɗin, "Allah ya taimake ki yarinya, da kin rasa zuwa ko ina." Suna zuwa gidan su Amira yayanta ya fito, ba wanda yake kallo sai Hamida, ya tsira mata ido. Tun Adam na kawar da kai har sai da ya ji ya gaji. Ya ce, "O ni kan bawan Allah, kamar ka samu TV." Ba karamar kunya yayan Amira ya ji ba, amma duk da haka ya kasa daina kallonta a sace. Daga ƙarshe dai Adam ya ga kallon ba na ƙarewa ba ne, tuni ya ce, "Hamida, ki zo mu tafi, kin ga Mubarak na jira na." Hamida ta ce, "Haba yaya, please, ko minti 20 fa ba mu yi da zuwa ba." Adam bai san lokacin da ya mata wata tsawa ba, wanda a firgice ta tashi, jiki na rawa. Ta gudu tana kuka sai mota. Yana shigowa ko kallonta bai ba ya figi mota suka bar gidan. Bayan da suka nufa sai gida, Hamida bata bari ma ya gama fakin ba, ta yi ficewarta da gudu ta shige gida. Bai kula ta ba sai da ya gama fakin ɗinsa sannan ya shiga gidan. Aiko ba kowa a falo. Hakan ya sa ya wuce ɗakinta direct domin ya san tana can. Da salamarsa ya shiga. Hamida ta kwantar da kanta akan gado, sautin kukanta kawai ke tashi a ɗakin. Adam ya ƙarasa gare ta, jiki a sanye ya zauna gefen gado. Ya yi shiru na 'yan mintuna sannan ya ce, "Hamida, kin sani, ba ni da niyyar kuntata miki gaba ɗaya a rayuwata. In dai ba faranta miki ba, ke kanki kin san hakan. Da ce za ki san zafin da nake ji a zuciyata duk sanda na ganki kina zubar da hawaye. Da ko wani ne ya ce ki yi ba za ki yi ba. Wallahi ba zan iya juran ganin wani yana kallon ki ba, kuma irin kallon da bai kamata ba, subhanallah, ba zan iya jurewa ba. Ko ma waye, wallahi ki gafarce ni." Hamida ta ɗan ɗago ta da ƙara ƙurawa yayan nata ido ta ce, "Yaya, na san da haka, amma ka san da cewa babu abin da ya fita da min hankali irin a ce daga ɓacin ranka. Ko da wani ne ma ya ɓata ma ba zan ji daɗi ba, bare a ce ni." Adam ya yi murmushi tare da faɗin, "Haba Hamita, ni raina bai ɓaci ba, zafin zuciya ne kawai. Oya mai ƙanwar yayinta, amaryar ƙanina da ban san sa ba." Hamida ta ce, "Kai ka san wani ƙani, ni mu je mu yi sallah, ka gara an fito a masallaci, to ta sallah mu je." Dukansu suna dariya kamar ba su ba na ɗazu, suka yi sallah tare. Ma suka yi karatun Alkur'ani, sannan suka yi sallah isha'i tukun aka haɗu domin cin abincin dare. Abba ne ya ce, "O ni kam daga gobe gidan nan zai daina daɗi fa. Tun yanzu har na fara missing ‘'ya'yana." Anti ta ce, "O wato mun kama manta da mu, ta yaranka kake ma." Abba ya yi murmushi sannan ya ce, "Ku ko kishin naku ma da 'ya'yan naku za ku yi." Mama ta yi caraf ta ce, "Yo tun da ana mana bambanci ai dole mu yi." Adam ko da Hamida banda dariya ba abin da suke, domin suna son kallon drama su Abba da su mama kamar a fim. A wuta ce ta fara kuka tana, "Ni kam yaya zan bi ka, please, wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba." Ta ƙarashe magana tana bubbuga kafa. Adam ne ya durƙusa gaban ƙawar tasa ta da riƙo hannuwanta yana, "Haba yar beauty na, ni ma fa ban san rabuwa da ke, ko dan surutun ke da hana ni barci da kike. To amma yanzu kina so na fasa siya miki irin motar anti ne?" Da sauri Auta ta ce, "Tab, yaya, ai wallahi sai ka siya min tun da dai Abba ya ce wai shi sai na girma." Adam ya ce, "Yauwa, to kin ga sai na je na yi karatun da zan samu aiki dan na siya miki." Tuna Auta ta goge hawayen fuskarta ta da tashi tana, "Yayi, good night, gobe ka tashi na raka ka, domin in ka siya mu motar nan in ba Abba ba ba za su hawo ba sai su kalla." Ko a falon dariya kawai yake. Abba ko a zuciyarsa yana jin daɗi sabon da 'ya'yansa suka yi. A lokacin kowa ya watse aka nufi ɗakin barci. Washe gari da sassafe duk 'yan gidan suka tashi, kasancewar yau Adam zai tafi Birnin Kebbi, Hamida kuma za ta koma gida. Dukansu sun shirya tsaf har sun yi break, sannan suka haɗu a mota ɗaya domin raka Adam tasha. Kwai dauriya Adam yake, amma zuciyarsa zafi take, wani sa'in yakan ji kamar za ta fashe. Suna zuwa kuma aka samu motar Birnin Kebbin da ke shirin tashi a yanzu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai a wani episode ɗin na gaba idan mai duka ya kai mu za mu ɗaura. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bako GTV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake ce muku wassalamu alaikum.